علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 5 ga watan Rajab, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 24 ga watan 4 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine majalisinmu na 44 cikin tafsirin wannan sura. Idan ba a manta ba, mun fara tafsirin aya ta 62, innal ladzina amanu wal ladzina hadu, amma ba mu kai ƙarshen sa ba, ba mu kai ƙarshen wannan aya ba. Don haka za mu dawo kan wannan aya. Bismillah, mala Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر، من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ta'ala ya ce innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wal ladzina hadu, da waɗanda suka zama Yahudawa, wan nasara, da nasara, was sabiina, da sabi'awa, man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda yayi imani da Allah, yayi imani da ranar lahira, wa amila salihan, kuma ya aikata aiki na ƙwarai, falahum ajruhum inda rabbihim, to waɗannan suna da ladansu a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, kuma babu wani tsoro tattare da su, kuma ba sa baƙin ciki. Kamar yadda muka faɗa a wancan satin cewa Allah ta'ala a ayar da ta gabata ya yi maganar azaba da narko ga Bani Isra'il, da ƙasƙanci da wulaƙanci da kuma talauci da Allah ta'ala ya sanya musu sakamakon abin da suka riƙa yi na saba wa annabin Allah, Annabi Musa alaihi salam, da abin da Allah ta'ala ya aiko shi da shi na attaura. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. الله تعالى ya ce abin da ya faru gare su na shiga cikin kaskanci da talauci da kuma hushin Allah ta'ala, wannan ya faru gare su ne saboda abin da suka kasance suna yi na kafircewa ayoyin Allah, saboda abin da suka kasance suna yi na kashe annabawa ba bisa gaskiya ba, Saboda abin da suka kasance suna yi na ainihin saɓan Allah da kuma ƙetare iyakar Allah. To bayan Ubangiji ta'ala ya faɗi wannan narko da azaba, bisa yadda al'adar Alƙur'ani ta gudana, duk lokacin da aka faɗi abin da ya shafi azaba sai kuma a kawo abin da ya shafi rahama. Duk lokacin da aka faɗi abin da ya shafi narko sai kuma a kawo wani abin da yake da alaƙa da sassauci. Duk lokacin da aka faɗi hushin Ubangiji sai kuma a kawo batun rahamarsa. Saboda haka bisa wannan salo na Alƙur'ani sai Allah ta'ala ya goya waccan aya ko ya goya wannan aya akan ayar da ta gabata, innal ladzina amanu wal ladzina hadu, har zuwa ƙarshen ayar. Kuma kamar yadda muka faɗa cewa a tarihin ɗan adam babu wata ƙabila ko wata al'umma da aka yi wacce take da cika baki da rena sauran al'ummomi da ɗaukan kanta a matsayin ita ce al'umma da Allah ta'ala ya zaɓa, kuma su ne mutane, kuma suke da fifiko akan dukkan wani jinsi kamar al'ummar Yahudawa. Al'ummar Yahudawa ita ke da wannan ta'adar, ita ce take ganin cewa su ne mutane, amma dukkan wani jinsin da ba su ba to ba mutum ba ne, bai kuma cancanci ya samu karama ta ɗan adam ba. Hakanan su ne waɗanda suke da kusanci a gurin Allah ta'ala, su ne ‘ya'yansa, su ne Allah yake so, su ne sha'abullahi al-mukhtar. Saboda haka aljanna tasu ce, Allah ya yi aljanna saboda su, ya yi wuta saboda sauran jinsussuka da ba nasu ba. Allah ta'ala ya yi su saboda su zama shugabanni, sauran jinsussuka kuma ya yi su saboda su zama bayinsu masu yi musu hidima. To a nan Allah ta'ala ya kawo wannan ayar, a ciki ya faɗi abin da ya shafi rahamarsa da kuma nuna mana cewa ƙofofin rahamarsa a buɗe suke. Allah ta'ala yana karɓar imani daga dukkan wani wanda ya yi imanin gaskiya, ya yi aiki na ƙwarai, ya yi imani da Allah imani na gaskiya kuma ya yi aiki na ƙwarai, to Allah ta'ala zai saka masa. Saboda haka dukkan wancan abu da aka yi ta ambata na Banu Isra'ila da suka riƙa yi wa annabin Allah Annabi Musa alaihi salam, da taurin kai da suka riƙa yi wa umarnin Allah ta'ala, yau in suka yi imani suka gyara ɗabi'unsu, to Allah ta'ala zai karɓi imaninsu, zai kuma sakanka musu, falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sannan kuma wajibinsu ne su sani, wajibinsu ne su sani cewa Allah ta'ala yana karɓar imanin kowane jinsi, kowane jinsi ne daga ko'ina ya fito, matuƙar zai yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, ya yi imani da abin da Allah ta'ala ya aiko da annabawa da shi, ya kyautata aikinsa, to Ubangiji ta'ala zai biya shi ladansa. Dukkan wani addini, dukkan wata hanya ko dukkan wata ƙabila ko dukkan wani jinsi dole ne su yi tarayya akan wannan aƙida domin su samu kuɓuta. Idan aka samu a cikin muminai, a cikin Yahudu, a cikin Nasara, a cikin Sabi'awa aka samu waɗanda suka yi imani da Allah imani na gaskiya, suka yi imani da ranar lahira, suka yi aiki na ƙwarai, to wannan suna da lada a wajen Ubangijinsu. Kaga batun abin da Yahudawa suke tinƙaho da shi ko suke cika baki da shi, anan Allah ta'ala ya rushe shi. Sannan kuma ya buɗa musu ƙofar tuba, ya buɗa musu ƙofar rahama, abin nan ƙofar rahamarsa. Allah ta'ala ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, lalle waɗanda suka yi imani a cikin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, suka yi imani da Allah ta'ala a matsayin shine ubangijinsu, shi kaɗai suke bautawa, ba sa bauta ma wani ba shi ba. Suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallam a matsayin manzo da Allah ta'ala ya aiko shi don ya zama cikamakin annabawa kuma ya zama rahama ga duniya gaba ɗaya. Sannan suka kama shari'ar Allah suka riƙe hannu biyu, suka yi aiki da ita a zahiri, suka yi aiki da ita a baɗini. Innal ladzina amanu wallazina hadu, da waɗanda suka yi yahudanci ko suka ce su Yahudawa ne. Wannan suna na al-yahudu malamai sun tattauna ta ina aka samo shi, ina suka samo wannan suna. A wancan majalisi mun yi ishara zuwa ga wannan cewa wasu malamai sun ce an kira wasu hadu saboda hadu tana nufin tabu, Tabu, kamar inda Allah ta'ala ya ba da labarin abinda suka ce inna hudna ilaik, inna hudna ay tubna ilaika. To daga nan ake ce musu Yahudu ko a ce allazina hadu, waɗanda suka tuba. Wasu sun ce daga nan aka samu wannan suna na Yahudu, wasu kuma sun ce shi wannan suna hadu an same shi ne daga jingina su da ake yi zuwa ga Yahuza. Yahuza ɗaya ne daga cikin al'asbab, jikoki guda 12 na Banu Isra'il. To Yahuza yana ɗaya daga cikin wannan gidajen. Yayin da aka samu masarautar Yahudawa ta kasu gida biyu bayan mutuwar Annabi Suleiman alaihi salam, bayan mutuwar Annabi Suleiman alaihi salam a shekara ta 975 kafin aiko Annabi Isa alaihi salam, Banu Isra'ila sun kasu gida biyu dangane da wanda zai ci gaba da jagoranta su. Yayin da wani ɓangare daga cikin Banu Isra'il ɗin suka ga cewa ya kamata ɗansa, ɗan Annabi Suleiman alaihi salam, wanda ake kiran shi Rehoba'am ibn Suleiman, cewa ya ci gaba da jagorancinsu kamar yadda ubansa ya jagorance su, Annabi Suleiman alaihi salam. Waɗanda suka yarda da wannan su ne gidan Yahuza da kuma gidan Binyamin, wato 'ya'yan Yahuza ko jikokin Yahuza da kuma 'ya'yan Binyamin su ne suka yarda cikin waɗannan jikoki su 12, sai kuma waɗanda suka mara musu baya cikin Banu Isra'il. Suka kafa masarautarsu wacce take a kudancin Isra'ila, a kudancin Isra'ila, wacce aka fi saninta da Mamlakatu Yahuza. Ana kiranta Mamlakatu Yahuza ko kuma al-Mamlakatu Shimaliya, al-Mamlakatu Junubiya, saboda a kudu take. Sai kuma ɗaya ɓangaren wanda su kuma suka ga ba za su yi biyayya ga ɗan Annabi Suleiman alaihi salam ba, suka shugabantar da wani yaron Annabi Suleiman alaihi salam ko ɗaya daga cikin kwamandojin mayakansa, suka shugabantar da shi a matsayin shi ne zai jagorance su, wanda sauran gidajen Banu Isra'ila 10 suka mara wa baya. Gidajen Banu Isra'ila 10 suka mara wa baya, wanda wannan ita ce ake kira al-Mamlakatu Shimaliya, kuma ita ce tafi girma daga cikin waɗannan masarautai guda biyu. Ita ta arewan ita tafi girma ta waɗanda suka yi tawaye ba su bi ɗan Annabi Suleiman alaihi salam ba. Sannan ita wannan mamlaka, wannan masarauta ba ta jima ba, a tarihinta ba ta wuce shekara 250 ba. Aka samu Ashuriyuna, wato mutanen Iraq, su suka zo suka yaƙe su, suka yi kace-kace da wannan masarauta, suka kama su a matsayin bayi, suka rurrusa abinda duk suka gina a wannan masarauta. Wannan masarauta ta arewa ita ce kusan ta jefa Banu Isra'ila cikin wathaniya, wato suka koma addinin bautar gumaka, domin sun gina gumaka, sun giggina abubuwa a maimakon su zo Baitul Maqdis, wanda inda waccan masarautar take, maimakon su zo nan sai suka ga cewa tun da yanzu an raba gari, an rabu biyu, waɗancan sun riƙe Baitul Maqdis a matsayin ita ce capital, babban birninsu shine a wancan lokacin suna ce masa Urshalim. Don haka su kuma suka riƙi Samira, ita ce capital ɗinsu, wato babban cibiyar ita wannan masarauta. Don haka sai suka gina guraren ibada, wanda a gurin kuma suka gina wasu gumaka waɗanda mutane suke bautawa. To su suka jefa su cikin abin da ya shafi bautar gumaka da tsafe-tsafe da kuma caccanza abubuwan da Attaura ta zo da shi. Sun caccanza Attaura a wannan masarauta, saɓanin waccan masarauta ta farko ko ta kudu, ita ce masarauta ta Yahuza, mamlakatu Yahuza. Su a wannan lokacin sun fi tsafta a wajen aƙidarsu, wanda kuma sun fi daɗewa, domin sun ci gaba da wanzuwa har kusan shekara 100 da wani abu bayan gushewar ita waccan mamlaka. Duk da sun yi ta an yi ta kawo musu hare-hare, musamman Babiliyona, mutanen Babil ƙarƙashin jagorancin Buktanassar, sun yi ta kawo musu hare-hare wanda da ƙarshe dai ya rusa masarautar.
Daga nan ya kakkama su suka zama bayi, aka tafi da su Iraq, suka ci gaba da bauta, wasu kuma daga baya suka dawo. To duk wanda ya shiga wannan masarauta ta Yahuza sai ake jingina shi zuwa ga wannan masarauta, a ce da shi Yahudu. Wato zalun ɗin sai ta koma dalun yau da gobe wajen ambato. Saboda haka tunda ba duka ne 'ya'yan jikokin annabi abin nan jikokin annabi Yaqub alayhi salam ba, ba dukansu ba ne. Daga cikinsu akwai waɗanda ba su fito daga wannan gidaje ba, don haka sun shiga biyayya ne ga wannan gida. Don haka sai ake cewa hadu, wato sun zama Yahudawa, sun zama mabiya a masarautar Yahuda, sau haka ake ce musu Yahudawa. Wannan ɗaya ne daga cikin bayanai na malaman tarihi inda wannan suna na Yahudu ya samo asali, yayin da kuma wasu ke cewa abin nan Yahud ya samo asali ne daga kasancewarsa ya tahawwaduna inda qira'atit Taurat, wato suna abin nan kada jikinsu, suna motsa jikinsu yayin da suke karanta at-Taura. Wato in suna karatun at-Taura suna rangaji, kamar yadda wasu in suna zikiri suke yi. To shi yasa kamar mai az-Zawajir min an-Iqtiraf al-Kaba'ir, Ibn Hajar al-Haytami, da yayi maganar wato ambatan Allah ana rangaji da jiki ana rawa, yace wannan asalinsa an samo shi ne daga Yahudawa. Su ne idan suna ko yanzu in ka yi sacin ɗin abin nan a YouTube, ka ga yadda ibadar Yahudu take, za ga cewa an suna karatun za ga suna rangaji. Suka ce to daga nan aka samo wannan abu. To suka ce li'annahum yatahawwaduna ay yataharrakuna inda qira'ati Zabur, yayin da suke karanta Zabur, addu'o'in Annabi Dawud alaihi salam, a lokacin suna rangaji da jikinsu. To shine ake kiransu al-Yahud, wato masu rawa, masu rangaji lokacin da suke ambatan Allah. Ala ayi halin dai wannan suna ne wanda ya zama yana nufin wanda duk ya bi wannan addinin, wanda yake jingina kansa ga addinin Annabi Musa alaihi salam, bayan an gurɓata shi, an lalata shi, kiran wanda duk ya bi wannan, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Kaga sai ya ce dukkan wani yaro ana haifar shi akan fitra, wato akan halittarsa ta asali ba gurɓatacciya ba, halitta wadda take kyakkyawa ba gurɓatacciya ba. Iyayensa biyu ne daga baya yuhawwidanihi, suke juya shi su mai da shi ba Yahudi, aw yunassiranihi, ko su juya shi su mai da shi Nasara, aw yumajjisanihi, ko su mai da shi majusu, wato ba ma guji. Allah ce wallazina hadu, da waɗanda suka zama Yahudawa, wan nasara, da waɗanda suke nasara. Nasara su ne mabiya Annabi Isa alaihi salam, kuma malamai sun yi magana akan wannan suna, dalilin kiransu da nasara. Wasu malamai sun ce nasara jam'u nasran ne, nasran ka nadama jam'u nadman, ana ka ce nadman jam'insa nadama, to haka nan nasran jam'insa nasara, a ce rajulun nasran wa imra'atun nasrana, rajulun nasran wa imra'atun nasrana. To kuma daga baya sai aka ƙara wata ya a ƙarshe ya zama nasraniyun. Wannan yawon ɗin ta mubalaga ce, sun ce wannan yawon ɗin ta mubalaga ce, kamar yadda ake cewa ahmar da ahmariyun. Ahmar shine ja, sannan ahmariyun jajawur. To haka nan shi ma wannan nasraniyun ɗin, wato wanda ya tiru a harkar nasaranci. Wasu malamai sun ce an kira wasu da wannan suna domin sun taimakawa, su suka taimakawa Isa Almasihu alaihi salam. Falamma ahassa Isa minhum al-kufr qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi annana muslimun. Yayin da Annabi Isa ya ga alamar kafirci tare da Banu Isra'il, qala sai ya ce man ansari ila Allah, wane ne zai taimaka mun zuwa ga Allah? Qala al-hawariyuna, sai sahabbansa Almajiransa suka ce nahnu ansarullah. Wasu suka ce to daga nan aka samo wannan suna. Wasu kuma sun ce an samu wannan suna ne Nasrani daga Nasiriyu. Nasiri jingina shi aka yi zuwa ga Nasira. Nasira shine birnin da Annabi Isa alaihi salam ya zauna shi da mahaifiyarsa bayan an haife shi, ta ɗauko shi ta da shi Nasira. Birni ne a cikin ƙasar Isra'ila yanzu. A nan tare ne shi ya girma. To saboda haka sai ake kiran shi Annasiri. To duk wanda ya bi shi, shi ma sai a kira shi da wannan suna, ƙarshe sai zama Nasrani. To wannan shi ma ra'ayi ne daga cikin ra'ayukan malamai. Suka ce saboda shi Annabi Isa alaihi salam ya taimaka wa addinin Allah, za ka duk wanda ya bi hanyarsa shi ma ake ce masa Nasrani. Ala ayi halin, wannan annasara suna ne da yake nuna waɗanda suka bi addinin Annabi Isa alaihi salam ko suka jingina kansu zuwa ga biyayya ga Annabi Isa alaihi salam. Wasabi'ina, da sabi'awa. Su wane ne sabi'awa? Ibnu Abi Hatim da waninsa cikin malamai, malaman tafsiri, sun fitar da ruwaya daga Sufyan, shi kuma Sufyan ibnu Uyayna, shi kuma daga Ibnu Abi Najih, shi kuma daga Mujahid almajirin Abdullahi dan Abbas, yake cewa qala Salman al-Farisi ya ce sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an ahli dinin kuntu ma'ahum. Nayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya game da wasu mabiya wani addinin da na kasance tare da su. Ya ambaci yadda suke sallah, yadda suke ibada da azumi, da kuma yadda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce sai wannan ayat ta sauka: innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir. Banda wannan akwai athar har ila yau da Ibnu Abi Hatim ya fitar da shi a cikin tafsirinsa daga Asbat ibnu Nasr, shi kuma daga As-Suddi al-Kabir. Suddi yake cewa nazalat hadhihi al-ayati fi ashabi Salman al-Farisi. Wannan ayar ta sauka dangane da sahabban, wato abokan Salman al-Farisi wanda ya zauna tare da su. Fa bainama huwa yuhaddithu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama idh dhakara ashabahu fa akhbarahu khabarahu. Yace yana bawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama labari, sai ya faɗa masa labarin mutanensa, ya kuma gaya masa komai da ya shafe su. Yace kanu yasumuna wa yusalluna wa yu'minuna bika. Suna sallah, suna abin nan, suna azumi, kuma suna imani da kai. Wa yashhaduna annaka satub'athu nabiyyan, kuma sun yadda cewa kai za a aiko ka a matsayin annabi. Yayin da Salman ya gama bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin mutanensa da yaban da ya yi musu, sai annabin Allah ya ce ya Salman, hum min ahlin nar, waɗannan da kake faɗa ‘'yan wuta ne. Fashtadda zalika ala Salman, wannan magana ta yi wa Salman girma, ta yi masa tsanani, saboda su ne kusan suka haska masa har ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam imani da shi. Tunda ya baro gida, tun daga garinsu ya riƙa ganin wato ainihin irin ibadarsu. Shi asalinsa ba ma guje ne, bautar wuta yake da ba majuse ne. Ya riƙa ganin ibadarsu, ya yi sha'awa, ya je ya zauna da su. Da shi babban nasu zai mutu, wato shi babban su ya yi cuta, ya cici, ya tattara kuɗaɗen jama'a akan zai yi aikin addini da su, amma ya ɓoye. Bayan ya mutu, Salman al-Farisi ya nuna musu, da suna girmama shi, a da ƙarshe suka fito da shi, suka ƙona shi, suka rusa kabarinsa. To daga nan sai ya samu shi ma ya fita, ya samu wani ya gaya masa cewa ya je guri kaza, zai haɗu da wani wanda yake a kan addini na gaskiya. To shine daga nan ya tafi Sham. A can ya haɗu da wani, shi ma suka yi ta bautar Allah. Da zai mutu ya ce to ina zan je in samu wani mai irin addininka? Shi ma ya gaya masa wani a Iraki. To haka haka har ya samu wani wanda ya gaya masa cewa to ka taho wani gari a cikin ƙasashen Larabawa, a cikin tsibirin Laraba, a Jaziratul Arab, za a aiko wani wanda yake annabi ne, ga kuma sifofin shi kaza da kaza da kaza, baya cin sadaka, yana karɓar kyauta amma baya karɓar sadaka, sannan kuma yana da alaman wato khatimin nubuwa a bayan kafaɗarsa.
Ya sifanta masa yadda garin da zai yi hijira zuwa gare shi yake, wato Madina, gari ne wanda yake da dabinai. To shine da ya je ya ba da dukiyarsa gaba ɗaya ga wasu waɗanda suke fatake ne, cewa su kai shi wannan gari su tafi da shi. Su kuma da suka tafi da shi, sai suka karɓi dukiyarsa, kuma suka je suka sai da shi a matsayin bawa ne. To kuma aka yi sa'a wani bai Yahudi ne ya sayi shi a Madina. To haka har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi hijira, har ya bibiye shi, ya tabbatar da wannan alamomi, ya kai sadaka bai karɓa ba, ya kai masa kyauta ya karɓa, ya kuma ga wannan khatamun nubuwa a kafaɗarsa, to ya imani. To shine kuma yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan mutane da suka taimaka masa da irin ibadarsu da yadda suka yi imani da cewa za a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan wuta ne. To shine wannan maganar ta yi masa tsanani, sai wannan aya ta sauka: innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was-sabiina man amana billahi wal yawmil akhir. To shine sai ya ci gaba da cewa shi Suddi, wanda shi ke ba mu wannan labari, ya ce fa kana imanul yahud, imanin Yahudawa da Allah yake ambata a cikin wannan aya, annahu man tamassaka bit taurati wa sunnati Musa alayhi salam hatta jaa Isa, shine wanda ya riƙe at-taura, ya riƙe sunnar Annabi Isa, Annabi Musa alayhi salam, har Annabi Isa alayhi salam ya bayyana. Falamma jaa Isa kana man tamassaka bil injila minhum. Yayin da Annabi Isa ya bayyana, to duk cikin waɗancan da suka yi imani da Annabi Musa alaihi salam, wanda ya dawo kuma ya riƙe injila ta Annabi Isa alaihi salam, ya riƙe shari'o'i na Annabi Isa alaihi salam, kana mu'minan maqbulan minhu, to wannan mu'mini ne za a karɓa daga wajensa. Hatta jaa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, har lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bayyana. Faman lam yattabi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, to duk wani wanda kuma bai bi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam daga cikin waɗancan Yahudun da Nasaran, wa yada'u ma kana alaihi min sunnati Isa wal Injil, ya bar abin da yake kai na sunnar Annabi Isa da kuma Injila, kana halikan, to wannan halakakke ne. Wannan shine abin da Suddi ya fassara ayar, cewa dukkan wani cikin Yahudawa wanda ya imani da Annabi Musa alaihi salam, ya kuma riƙe attaura, ya riƙe koyarwar Annabi Musa alaihi salam, ya tsaya a kanta har lokacin da Annabi Isa ya bayyana, ya dawo kuma ya yi imani da Annabi Isa a cikinsu. Kun ga ya tashi daga Bayahudi ya zama Banasari. Da can yana Bayahudi, Annabi Musa alaihi salam ya bayyana, Annabi Isa ya bayyana, ya yi imani da shi, ya zama Banasari. To kaga yana kan gaskiya lokacin Annabi Musa, wanda yake kan wannan addini ya ci gaba da tsayuwa akan wannan addini, in ya mutu a kansa kafin bayyana Annabi Isa alaihi salam, ya mutu akan addini na gaskiya. Haka nan wanda yake kan abin da annabi, wanda ya riski Annabi Isa alaihi salam, ya yi imani da shi bayan da ya yi imani da Annabi Musa alaihi salam, ya kuma dawo ya yi imani da Annabi Isa alaihi salam, ya riƙe Injila, ya mutu akan haka, to shi ma ya mutu mumini, ya mutu mumini wanda Allah ta'ala zai karɓe shi a matsayin mumini. In kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, to ba zai zama mumini ba kuma sai ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. In bai yi imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, ya bar abin da da yake kai na addinin Isa alaihi salam, to wannan in ya mutu, ya mutu halakakke. To wannan shine abin da ayar take magana. Tana maganar muminai cikin wannan al'umma da muminai cikin Yahudu da muminai cikin Nasara. Su waye muminai cikin Yahudu? Su ne wanda muka ambata. Su waye muminan da take magana a cikin Nasara? Su ne waɗanda muka ambata, ba wasu ba. To wannan tafsirin an rawaito kwatankwacinsa daga babban almajirin Abdullahi dan Abbas ɗin nan, Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair rahimahullahu ta'ala. Ibn Taymiyyah ya ce wannan shine abin da As-Suddi ya rawaito mana daga malamansa a cikin tafsirinsa sananne, yana da tafsiri sananne. Sannan sai Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa waɗanda suka yi imani, wanda Allah ta'ala ya faɗa a farko, innal ladzina amanu, saboda a nan ma an yi ta kai kawo suwa ake nufi da innal ladzina amanu, saboda imani an ambace shi sau biyu a ayar. A farko an ce innal ladzina amanu, can gaba aka ce man amana billahi wal yawmil akhir.
Ashe kaga ba zai zama amanu ba kuma man amana. Dole amanu din can ya zama daban take da man amana. To su waye amanu din can na farko, wani irin imani suka yi? To anan malamai sun yi ta ƙoƙarin su lalubo ma'anar amanu ta farko da ake nufi. To shine Ibnu Taymiyya yake cewa malaman tafsiri sun faɗi maganganu kusan guda huɗu, sun faɗi maganganu daban-daban. Magana ta farko sun ce su ne waɗanda suka yi imani da Annabi Isa alaihi salam kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amanu ɗin nan su ne waɗanda suka yi imani da Annabi Isa kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ana jingina shi ga Abdullahi dan Abbas, amma bisa ga tafsirin da muka gabatar, idan har an fahimta, ba su bane, tunda in ka ce su ne, to kuma su waye nasara? Kaga zai zama amanu din a ce nasara ne, kuma wannan nasara har ila yau zai zama an yi maimai. To wasu sun faɗi haka, wasu kuma suka ce su ne waɗanda suka yi imani da Annabi Musa alaihi salam, suka yi aiki da shari'arsa har zuwa lokacin da Annabi Isa ya bayyana, suka yi imani suka yi aiki da shari'ar Annabi Isa har zuwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana. To in ka ce su ne waɗanda suka yi aiki da shari'ar Annabi Isa alaihi salam, su ne amanu ɗin na farko, to su waye kuma annasara? Kaga nan ma zai zama akwai maimai kenan. In ka ce su ne wanda suka yi imani da Annabi Isa, suka yi imani da Annabi Musa, Annabi Musa, suka yi imani da Annabi Isa, to su waye al-yahudu, su waye kuma annasara? Saura kaga maganar na wannan tafsirin ma ba zai tafi daidai ba. Wasu suka ce su ne tullabul ladina tullabud ɗin, wanda suka fita neman addinin gaskiya a jahiliya kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko ma kafin wato aiko shi, kamar Habibun Najjar wanda Allah ta'ala ya bamu labarinsa a cikin suratu Yasin, kamar irin su Qus ibn Sa'ida, wani cikin Larabawa da shi ma ya fita ya ƙaurace wa bautar gumaka da Larabawa suke yi, ya fita ya yi ta yawo a cikin ƙasashen Larabawa yana neman addinin gaskiya, addinin da babu shirka a cikinsa, babu bautar wani Allah, shine Qus ibn Sa'ida. Wasu suka ce irin waɗannan, kamar irin su Salmanul Farisi ɗin, wanda shi ma ya yi ta yawo yana neman addinin gaskiya, irin su Bahira Ar-Rahib, wanda ya zo labarin sai zo asirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, duk da cewa akwai magana a cikin kissarsa. Sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama kafin a aiko shi. Wanda ya riski aikensa daga cikinsu ya yi imani da shi, to ya zama mumini. Wanda bai riske shi ba, ya rasu ya koma ga Allah kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to yana cikin waɗancan amanu da aka faɗa. An gane ko? Yana cikin amanu na farko saboda ya yi imani kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar irin su Zaid ibn Amr ibn Nufail, Zaid ibn Amr ibn Nufail, irin su Waraqa ibn Nawfal, wanda duk sun yi imani kafin a bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam risala. Shi wancan bai riski Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Waraka ya riski nubuwa amma bai riski risala ba. To wasu suka ce su ne allazina amanu din da ake nufi da farko. Wasu suka ce ana nufin wanda suka yi imani da annaba wuce, suka yi imani da littattafan da suka gabata, kuma ba su yi imani da kai ba, ba su yi imani da littafinka ba. To Ibnu Taymiyya ya ce duk waɗannan maganganu an faɗe su wajen tafsirin allazina amanu ta farko, wajen tafsirin gabar allazina amanu. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wa hadhihi al-aqwalu kulluha mubtada'a, duk waɗannan maganganu ne na biɗa, wato dukkaninsu ba ingantattu bane wajen tafsirin allazina amanu. Lam yaqul as-sahabatu wat-tabi'una lahum bi ihsanin shay'an minha, ce da sahabbai da tabi'ai babu ɗaya daga cikinsu da ya faɗi ɗaya daga cikin waɗannan tafsirin wajen fassara gabar allazina amanu. A kula, fassarar gabar allazina amanu muke magana, an gane ko? Ya ce kuma abinda aka jingina wa Suddi a maganganunsu, banda wanda muka fara karantawa, wanda muka fara karantawa shine ingantacce. Abinda aka shingina wa Suddi, shi Suddi ya yi fassarar annasara al-yahudu wan nasara, allazina hadu wan nasara, ba allazina amanu ba. To amma an zo an jingina tafsirin da yayi wa allazina hadu da annasara, an jingina shi ga tafsirin allazina amanu. Yace to wannan kuskure ne.
Ibn Taymiyyah ya ce wannan ghalatun alaihi, kuskure aka yi masa. وقد ذكرنا لفظه الموجود في تفسيره المنقول بالإسناد الثابت في تفاسير الذين يذكرون الأسانيد. Yace mun faɗi shi lafazin as-Suddi wanda shine na buɗe muku bayanin da shi, ce shine abin da ya tabbata a tafsirinsa wanda aka ruwaito da isnadi tabbatacce cikin littattafan tafsirai waɗanda suke kawo maganganunsu da isnadi, kamar tafsirin Abdurrahman ibn Abi Hatim, kamar tafsirin Abubakar ibn al-Munzir, kamar tafsirin Muhammad Ibn Jarir at-Tabari. Yace da ire-iren waɗannan tafsiran. Abinda kuma aka jingina wa Abdullahi dan Abbas cewa ya faɗa cewa su ne waɗanda suka yi imani da Annabi Isa alaihi salam kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wannan ma bai tabbata ba daga Abdullahi dan Abbas. Yace duk waɗannan maganganu maganganu ne waɗanda ba su da inganci. Fa inna man kana mutamassikan bi shari'ati Isa, saboda duk wanda ya riƙe shari'ar Annabi Isa alaihi salam kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama min ghairi tabdilin, ba tare da ya caccanza wannan shari'ar ba, fahumun nasara, to ai waɗannan su ne nasara wanda Allah ta'ala ya yaba. Mu kuma yanzu muna binciken tafsirin allazina amanu, ba an nasara ba. Wa kadhalika man tamassaka bi shari'ati Musa, haka nan wanda ya riƙe shari'ar Annabi Musa alayhi salam kafin a caccanza ta, kafin a soke ta da shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin a soke ta da shari'ar Annabi Isa alaihi salam, ya ce to waɗannan ai su ne Yahudawa waɗanda su ma Allah ya yabe su. Wa tullabud din, su kuma waɗanda suka fita neman addini kamar Habibun Najjar. Habibun Najjar ya kasance akan addinin Annabi Isa ne alaihi salam, kaga nasara ne, nasraniyun ne. Haka nan Bahirar Rahib shi ma ya kasance akan addinin Annabi Isa ne alaihi salam, kaga nasraniyun ne, ba zai shiga cikin wallazina amanu ba, sai dai shiga cikin wannan nasara. Wa kullu man taqaddama min al-anbiya wa ummatuhum yu'minuna bi Muhammad, kuma dukkan waɗanda suka gabata, annabawan da suka gabata da al'ummominsu, ai sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Falaysa hadha min khasa'is hadha an-nafr al-qalil. Saboda haka wannan imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba abu ne da yake banta da waɗannan mutanen yan kaɗan ba. Saboda haka kaga ashe ba su ake nufi ba. Saboda haka waɗanda ake nufi da allazina amanu, wasu sun ce munafukai ake nufi. Allazina amanu suka ce waɗanda suka yi imani da baki da zahirinsu, amma zuciyarsu ba ta yi imani ba. Suka ce amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum, sun yi imani da bakinsu amma zuciyarsu ba ta yi imani ba. Saboda haka aka ce man amana, don haka amanu na farko ana nufin imanin munafukai. Amanu man amana ana nufin wanda ya yi imani mai ikhlasi cikin munafukai. Ko suka ce amanu ana nufin muminan na gaske, kamar yadda muka fassara ayar alladhina amanu ana nufin muminan na gaske. Inda ba a manta ba, farkon kalmar da muka yi amfani da ita, wanda suka yi imani da Allah a matsayin ubangijin su kadai, suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne alladhina amanu. To man amana fa me ake nufi? Suka doge akan wannan imanin, suka tsaya a kansa. Saboda ka dan kai imani ba za a fasa kiran ka kai imani ba. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu, ko babu wannan alqur'ani? Saboda ka dan kai imani ba za a sake cewa kai imani ba, saboda ai imanin wani abu ne da yake karuwa, ba wani abu ne da yake daskararre in kai guda ɗaya ka gama da shi. A gurin Ahlus sunna imani wani abu ne da yake haɓaka, yake karuwa, ba irin imanin yan bid'a ba wanda a daskare ke baya karuwa. Al-imanu a gurin Ahlus sunna yazidu wa yanqusu. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Saboda haka imani yana karuwa. Ko yanzu ka ji wata magana ta wani abin nan, ka je ka ɗabbaka wani aiki da wata aya, to imaninka ya karu da wannan ayar. Kamar yadda mutumin da zai ya kafirce wa ayar Alqur'ani, ya kafirce wata aya, ya sake kafirce wata aya, to kafircin ne yake hauhawa. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Kaga shi ma kafirci yana ƙara hauhawa, yana ƙaruwa gwargwadon yadda mutum ya ƙaryata ayoyin Allah, gwargwadon yadda kafircinsa zai kasance. Saboda haka wannan allazina amanu ana nufin muminai din. Sannan wallazina hadu su ne wanda muka ambata.
Wan nasara su ne waɗanda muka ambata. Sai wasabi'una. Suwaye as-sabi'una? As-sabi'una, akwai as-sabi'una al-hunafa. Akwai al-hunafa waɗanda suke kan addinin da babu shirka a ciki. Ibn Taymiyyah yake cewa su ne kamar waɗanda suke bi manzilati man kana muttabi'an li shari'ati taura, matsayinsu irin matsayin wanda yake bin shari'ar at-taura da Linjila kafin a shafe shari'ar, kafin a canza shari'ar. Wa ha'ula'i mimman hamidallahu wa athna alaihim, to waɗannan Allah ta'ala ya yabe su ya kuma wato gode musu. Wa ba'd an-nas yaquluna inna Buqrat kana min ha'ula'i. Su as-sabi'una waɗanda suke al-hunafa, waɗanda babu shirka a cikin aqidar su, wasu daga cikin masana tarihi suna cewa malamin dibbo ɗin nan Buqrat da za ka yi ta ganin ana ambatarsa da irin maganganunsa na ɗibbo, in kana karanta Zadul Ma'ad ɓangaren at-tib, za ga yana ta kawo maganar Buqrat. Buqrat ɗin yana ɗaya daga cikin waɗanda su suka fara fito da ɗibbo, wato ilimin likitanci ya zama ga kowa da kowa. Da can gabaninsa ilimin likitanci na wasu ne keɓantattu, an ƙi sakin shi ya zama na kowa da kowa. Kowane likita sai dai koya wa ɗansa, ba zai yarda ya koya ma wani ba, ɗan maƙocinsa ko ɗan garinsu, saboda kai ya samu kishiya a cikin harkar. Saboda haka sai dai ya koya wa ɗansa, shi ma ɗansa ya koya wa ɗansa, kawai su kaɗai. Don haka sai ya zama na likitanci a lokacin yana tsada, sai wanda ya isa zai iya kirawo likita ya masa magani. To shi Buqrat shine farkon wanda ya fara ganin cewa ya kamata likitanci ɗin nan ya zama na ilimi ne da zai shiga hannun kowa da kowa don a samu yawaitarsa, saboda ɗan adam yana buƙatarsa. So ya riƙa tara 'ya'yan talakawa yana koya musu ilimin likitanci, wanda wannan dalilin da ya sa likitanci ya yaɗu ya zama ko ina da ina an san shi. To wasu sun ce shi Buqrat yana cikin sabi'una, amma al-hunafa, waɗanda suke bisa aƙida mai kyau. Wahab ibn Munabbih, kamar yadda kuka sani, ɗaya ne daga cikin malaman Yahudu, ya musulunta a zamanin sahabbai, tabi'i ne, ya musulunta, ya kasance babba ne a cikin malaman Yahudawa a Madina, amma ya musulunta. To yana ɗauke da ilimi na tarihin Yahudawa da abin da ya shafi littattafansu. To Ibn Taymiyya yake cewa Wahab ibn Munabbih min a'lamin nas bi akhbar al-umam al-mutaqaddima, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa sanin tarihin al'ummomin da suka gabata, a cikin har da Yahudu da Nasara. Ibn Abi Hatim ya ruwaito da kyakkyawan salsala, tabbataccen isnadi zuwa ga Ibn Abi Hatim cewa an tambayi Wahab ibn Munabbih man masabi'una, suwaye sabi'awa? Sai ya ce allazi ya'rifu Allah wahdahu wa laysat lahu shari'atun ya'malu biha wa lam yuhdith kufran. Yace shine wanda yake ya san Allah ta'ala shi kaɗai, wato ya yarda da cewa Allah ta'ala ɗaya ne, amma ba shi da wata shari'a ta wani annabi da yake aiki da ita, kuma bai shigar da wani kafirci a aƙidarsa ba, bai farar da wani kafirci cikin aƙidarsa ba. To kaga waɗannan su ne asabi'un al-hunafa. Irin wannan shi aka ruwaito daga Thauri, daga Layth, daga Mujahid, yake cewa hum qaumun min al-majusi wal yahudi wan nasara laysa lahum din. Wasu mutane ne daga majusawa da yahudu da nasara, ba su da wani addini, wato sun ƙaurace ma addinin majusanci da yahudu da nasara, amma kuma ba su riƙe wani addini ba kuma, illa iyaka ne sun bar shirka, sun bar bautar wani Allah. Ma'ana ba su da wata shari'a wacce aka samo ta daga wani annabi. Ba wai ana nufin su kafirai ba ne, a'a, ba sa bin wata shari'a wacce aka same ta daga wani annabi, don ba su same ta ba su. To ya ce waɗannan Allah ya yi yabo ga sashinsu waɗanda suke riƙe da al-islamul mushtarak. Al-islamul mushtarak shine imani da cewa Allah shi kaɗai ne, kuma shi ya yi halitta, shi ne mahaliccin sama da ƙasa, kuma shi yake gudanar da halittunsa gaba ɗaya. Wannan shine al-islamul mushtarak, wa huwa ibadatullahi wahdahu, bautawa Allah shi kaɗai, wa ijabu sidqi, da wajabta a yi gaskiya, da wajabta a yi adalci, da haramta dukkan wani aiki na alfasha, da haramta zalunci, da ire-iren waɗannan abin da annabawa duk suka yi ittifaki a kansa, ko suka yi ittifaki akan wajabcinsa ko haramcinsa. To wannan shi ake kira da al-islamul mushtarak.
Wanda Allah ta'ala baya karɓar wani addini da bai ƙunshi wannan batu ba. Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam shi ma an ruwaito kamar yadda yake cikin tafsir Ibn Abi Hatim, yana cewa su ne waɗanda suke cewa la ilaha, su ne hum qad yaquluna la ilaha illallah faqat wa laysa lahum kitabun wala nabi. Masu cewa la ilaha illallah amma ba su da wani littafi da suke bi, ba kuma wani annabi da suka riƙe. Larabawa kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko in ce Larabawa a jahiliya kafin Amr ibn Luhai ya kirkiro musu bautar gunki, su ma akan haka suke. Da Larabawa suna girmama Ka'aba, suna girmama Annabi Ibrahim alaihi salam wanda ya gina Ka'aba. Ba su san bautar gunki ba, ba su san bautar gunki ba, illa iyaka suna dai cikin al'adu na jahiliya, kasancewar babu wata shari'a da take gudanar da su. Amr ibn Luhai shine farkon mutumin da ya je Sham, ya je ƙasashen Sham, ya kwaso bautar gunki ya kawo ta tsibirin Larabawa. Ya kasance Larabawa sun kwaikwayi bautar gunki daga wajensa. Shine farkon wanda ya ware wasu dabbobi ya haramta su. Ba ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. To waɗannan dabbobi da za a ware a ce wannan dabbar, bismillah, wannan dabbar ta gunki ce, ba za a taɓa ta ba, wannan dabbar ba za a hauta ba, wannan dabbar mata ba za su ci ba sai dai maza, ba za a ɗora ma wannan dabbar kaya ba. Shi ya fara kawo wannan. To kafin zuwansa Larabawa suna kan al-islamul mushtarak ne, bautar Allah shi kadai ba tare da shirka ba. Saboda haka hunafa'u ne su ma, suna girmama Allah, suna girmama Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Ba su da wani littafi da suke karantawa, ba su da wata shari'ar da suke bi. Annabi Musa alaihi salam, Allah ta'ala ya aika shi ne zuwa ga Bani Isra'ila da shari'ar At-Taura da ziyartar ɗaki mai girma. Bai aiko shi zuwa ga Larabawa ba, bai aiko shi zuwa ga Adnan ‘ya'yan Annabi Ismail ba, bai aiko shi zuwa ga Qahtan Larabawa waɗanda suke al'arab al'ariba ba. Akwai daga cikin magabata waɗanda suka fassara sabi'a da cewa ana nufin waɗanda suke karanta Zabura, littafin Zabura, su ne sabi'a. To shine Ibn Taymiyyah yake cewa wannan an rawaito shi daga wasu daga cikin magabata kamar Abul Aliya, kamar Ad-Dhahhak, kamar Suddi, kamar Jabir ibn Yazid da Rabi ibn Anas, duk sun fassara sabi'a da masu karanta Zabura. Yace to wannan suna nufin wasu ɓangare na sabi'awa waɗanda suka shiga addinin Ahlul Kitabi, ba wai su ne asalin sabi'awa ba, a cikin sabi'awa suke suka dawo suka shiga addinin Ahlul Kitabi sai suke karanta Zabura. Shikenan sai aka saci kamar su ne sabi'awan da Allah yake nufi a nan. Hakanan an rawaito cewa Ibnu Abbas ya fassara sabi'awa da cewa wani ɓangare ne na Nasara. Shi ma a nan yana nufin wani ɓangare na sabi'awa da suka shiga addinin Nasara, amma ba ana nufin su ne sabi'awan da ake nufi a nan ba. Don haka a cikin Nasara, a cikin Kiristoci akwai sabi'awa waɗanda su ne suke yawo suna aske tsakiyar kansu, gashin kansu. Ibn Taymiyyah ce to su ba waɗannan su ne waɗanda suka shiga addinin Ahlul Kitabi. Akwai waɗanda suka ce su ne masu bautar mala'iku, kamar yadda aka ruwaito daga Al-Hasan al-Basri cewa sabi'awa su ne masu bautar mala'iku, ya abuduna al-mala'ika. Yace to wannan ma haka ne, wani ɓangare ne na sabi'awan waɗanda suka koma ga bautar mala'iku, suka koma ga bautar ruhaniyat. Suna cewa waɗannan ruhaniyat su za su kai ka ga Allah. Suna bautar, akwai masu bautar taurari da rana da wata a cikinsu, amma ba wai shine asalin sabi'awan ba. Daga baya aka samu waɗannan waɗanda suka ga cewa ya ana iya bautawa mala'ika ko a bautawa rana da wata, saboda su ne za su iya kai ka ga Allah, su ne za su kai ka ga halarar Allah. In ba su ba to kai ba ka isa ka je kai kaɗai ka samu Allah ba, dole sai ka bi ta hannunsu. To wannan ta sa suka riƙa bautar Taurari, suka riƙa bautar wata, suka riƙa bautar rana da wata, suka riƙa bautar mala'iku, kamar yadda dai Larabawa suka riƙa bautar gumakansu da cewa 'ya'yan Allah ne, banatullah. Suna cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba ma bauta musu sai dan su matsar da mu kusa da Allah. Ba wai dan su ne Allah ba, su suka yi halitta ba, ba wai dan su suka cancanci bauta ba, ba Allah ba. A'a, su bautar da muke musu shine su kuma su kama hannunmu zuwa ga Allah. Suna cewa haula shufa'auna inda Allah, waɗannan su ne za su cece mu a gurin Allah. Wato bauta ma wani da sunan zai cece ka a gurin Allah. Wannan wani ɓangare ne na sabi'awa suka yi haka, amma wai ba su ne asalin haƙiƙanin sabi'awa ba. Saboda haka a nan za mu fahimta daga maganganun Ibn Taimiyya da sauran maganganun malamai cewa sabi'awa sun kasu gida biyu. Akwai muwahhiduna, masu kadaita Allah shi, masu kadaita Allah da ɗayan tashi a wajen bauta, masu kadaita Allah da ɗayan tashi a wajen bauta, waɗanda su ake nufi a wannan ayar. An gane ko? Akwai kuma sabi'awa waɗanda suka karkace suka koma ga bautar wani Allah, wato sabi'a mushrikuna. Akwai muwahhiduna, akwai mushrikuna. Na farkon su ne waɗanda Allah ya yabe su a wannan aya: innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim fala khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Don haka Allah ta'ala ya yabe su, wanda imani da Allah da ranar lahira ya aiki na ƙwarai cikin waɗannan addinai guda huɗu, muminai da Yahudu da Nasara da Sabi'awa. Su ne waɗanda su ne abin da Yahudu su ne waɗanda suka bauta wa Allah bisa addinin Annabi Musa alaihi salam kafin a rikirkita shi, kafin a jirkita shi, kafin kuma a shafe addinin, wato kafin zuwa Annabi Isa. Annasara su ne waɗanda suka bauta wa Allah ta'ala bisa shari'ar Annabi Isa alaihi salam kafin a gurɓata ta, kafin kuma Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan sabi'awa su ne waɗanda suke kan tauhidi, suna bautar Allah shi kaɗai, ba sa shirka, amma ba su da wani annabi ko wani littafi da suka samu. So haka waɗannan su ne Allah ta'ala ya yaba a nan. Saboda haka sabi'awa waɗanda suka kasance na farko sun kasance masu bi ne ga Imamul Hunafa kafin a saukar. Imamul Hunafa shine Annabi Ibrahim alaihi salam, kafin a saukar da Attaura da Linjila. Sabanin majusu da waɗanda suke mushrikai, wannan a cikin su babu mumini. Shi yasa Allah ta'ala a can suratul Hajj ce innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasarina wan nasara wal majusa wal ladzina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawm al qiyamati inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Kaga a can a suratul Hajj a nan Allah ta'ala bai ambaci man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan ba, falahum ajruhum, ba a kawo maganar lada ba, ba a kawo maganar sakamako ba. Saboda me? Saboda a nan an kawo maganar almajusa wal ladzina ashraku. Majusawa babu mu'mini a cikin su, babu mu'mini a cikin majusu maguzawa, babu mu'mini a cikin mushrikai. Saboda haka yanzu nan babu maganar man amana, kawai sai aka ce inna Allah yafsilu bainahum yawmal qiyamati, Allah zai yi shari'a ya tantance tsakanin su ranar gobe kiyama. Inna Allah ala kulli shay'in shahid, lalle Allah mai shaida ne ko a halarce ki a bisa dukkan komai. Magana akan sabi'awa bata kare ba, sai dai sati na gaba insha Allah za mu karkare ta. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع